Wadda Allah madaukakin sarki ke cewa ya ibadiyal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Na'am. Wato Allah madaukakin sarki ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka imani, inna ardi wasi'atun, haƙiƙa ƙasata mai yalwa ce, fa iyaya fa'budun, saboda haka ku bauta mana ni kadai. Domin kwana a jiya a ainihin wato tafsirin abin da Ibn Kathir ya ce game da wannan wato ainihin aya, ya ce wato wannan aya Allah madaukakin sarki yana umartar bayan shi muminai da su yi hijira daga ƙasar da ya zama cewa ba za su iya yin addinin Allah da ya kamata ba, ba za su iya bauta Allah ba, wato ba za su iya tsaye da addinin Allah ba. To in ba za su iya ba, to su yi hijira su koma inda suke iya yin addini. To shine yake cewa wali haza, to saboda haka, saboda wato karɓa wannan umarni kenan wanda Allah madaukakin sarki ya yi ga muminai, yace lamma zaqa alal mustad'afina bi makkata maqamuhum, lokacin da zaman masu rauni a Makka, wato su ne muminai kenan, wato lokacin da zaman su a Makka yayi kunci, ya zama cewa sun shiga cikin wahala ƙwarai da gaske, ana kashe su, ana ɗaɗɗaure su, ana cin mutuncin su, ana ƙwace dukiyoyinsu da sauran nau'o'in azaba wanda aka riƙa yi ma musulmi. To da abu yayi tsanani, hajaru kharaju muhajirina ila ardil Habasha, sai suka fita suna masu hijira zuwa ƙasar Habasha, tunda Allah ya umarni da a hijira, liya'manu ala dinihim hunaka, saboda su aminta da addinin su a can, wato saboda su samu dama na addinin su a can, duk da kuwa ƙasar Habasha wato ƙasar Kirista ce a daidai wannan lokaci, wato addinin ta shine addinin Kirista, kuma shine addinin ƙasa, domin shine addinin sarakuna. To amma duk da haka nan, wato musulmi sun kyautata zaton cewa idan suka je can za su sami walwala na yin addinin su fiye da wato zaman da suke yi a Makka. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da yin hijira zuwa can. Fa wajadu khayral munzilina hunaka, sai ko suka sami mafi alkhairin masu masauki a can wajen, shine Ashamatu Annajashi, shine Ashamatu, wato sunan shi wanda malamai na tarihi suka ambace shi da shi shine Ashamatu Annajashi, kuma shine sunan sarauta shi. Najashi sunan sarauta ce, amma shi suna ne Ashamatu. Duk wanda ya yi sarautar Habasha lokacin ana ce mashi Najashi. To shi yasa nan Ibnu Kathir ya kawo suna ne don ya bambanta shi da najashai daban-daban da aka yi kafin shi da bayan shi. Ya ce Ashamatu shine Ashamatu bin Abjar. Wasu kuma malaman tarihi sun ce sunan shi Armaha. To amma dai kaga shi Ibnu Kathir ya zaɓi Ashama ɗin bisa ga Armaha yawa. Amma dai duka malaman tarihin musulunci sun ittifaqi akan cewa baba ne suna ne Abjar, don haka sunan shi bin Abjar. Ya wato lokacin babban birnin shi ana ce mashi Axum, shine sunan birnin da babban birnin Habasha a lokacin da sarki Najashi yake mulki. Kuma wannan birni na Axum to shine birnin da musulmi suka hijira zuwa gare shi. Wato so da yawa malaman tarihi suka ambaci cewa musulmi sun hijira zuwa ƙasar Habasha, amma ba su ambaton garin da suka zauna. To sun zauna ne a babban birnin Habasha na wannan lokaci wanda ake kira Axum. To shine wato shine mafi alkhairin masu masaukai, inji Ibn Kathir. Yace shine malikul Habasha, shine sarkin Habasha rahimahullahu ta'ala, Allah ya mashi rahama. Fa'awahum, ya rungumi musulmi, wa ayyadahum, Ya ƙarfafe su bi nasarihi, da taimakon shi. Waja'alahum suyuman bi biladihi, ya sanya su suka zama tsara a cikin ƙasar shi, wato ya zama sun samu yanci da walwala, suka wato zama wato tsararrakin ba a nuna musu bambanci a cikin ƙasar, wato ba a nuna musu su ba 'yan ƙasa ba ne, kuma ba a nuna musu bambancin addini a ce su ba addinin Kirista suke yi ba. Tattare da daga ƙarshen al'amari Kiristanci sai da ɗan yi ma musulmi ɓanna kaɗan, saboda sai da mutum guda daga cikin wanda suka hijira ɗin nan ya koma Kirista, Ubaidullah bin Jahash, sai da ya koma Kirista. To a wannan kenan. Sannan Ibnu Kathir ya ci gaba da cewa thumma ba'da zalika, sannan bayan haka kuma hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam was sahabatu al-baqun ila al-madinati munawwara. Bayan haka kuma, wato bayan hijirar musulmi zuwa Habasha, Ethiopia, hijira ta biyu kenan, saboda musulmi sun hijira zuwa Habasha sau biyu. To bayan hijira ta biyu din, wadda kuma a cikinta ne waɗanda suka hijira sun fi yawa, to kafin su dawo sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai waɗanda suka rage sai suka hijira zuwa Madina. Lokaci ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, waɗanda suke Habasha suna can Habasha. Bayan an zauna ne Madina an ga cewa komai ya daidaita, sai aka umarci waɗanda suke Habasha sai suka dawo kai tsaye zuwa Madina, suka gamu da ƴan uwansu. To suka yi hijira zuwa Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin sunan garin shine Yathriba al-Mutahhara, wato Yathriba mai tsarki, sunan shi Yathriba. Amma Ibn Kathir shi ya ce mashi Yathriba al-Mutahhara, Yathriba mai tsarki, wato sunan garin Yathriba. Amma tun ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma can, sai an ka riƙa ce mashi birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'ana al-Madinatun Nabawiyya, wato birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma daga baya kuma sai ana cewa al-Madinatul Munawwara, wato birni mai tsarki, wato ma'ana al-Madinatun Nabawiyyatul Munawwara shine birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai haske. Na'am. To wannan kenan. Anan abinda Ibn Kathir ya shine ya nuna mana yadda musulmi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai aiki da umarnin da ke cikin wannan aya, wato sun yi aiki da umarnin, sun yi hijira zuwa Habasha har sau biyu, sannan suka yi hijira zuwa Madina. Aljazair ya ce la shakka annahu ba'da zalika ta'thir ta'nib al-ilahi lil mushrikin. Yace babu shakka bayan wannan zargi wato wanda Allah ya yi ma mushrikai a cikin ayoyin da muka karanto. Kun ga wato Allah madaukakin sarki ya ta zargin su. An ka ce na farko suka ce laula unzila alaihi ayatun bayyinat, ayatun min rabbi, da dai me ya hana a saukan mashi da ayoyi daga wurin ubangijin shi. To sai Allah ya zarge su, ya ba su amsa, ya zarge su ko yawa, ya ba su amsa har mataki biyu. Na farko ya ce masa innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Sannan ya ce masu awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. To kun ga wannan zargin da Allah ya masu kenan, ya yi masu martani, ya ba su amsa, ya zarge su. Sannan kuma sai kuma Allah ya sake zargin su akan wata magana da sun kai, sun ka ce wato abin nan. Sannan kuma Allah ya ce qul kafa billahi shahidi, qul kafa billahi baini wa bainakum shahidan, wato huwa alamu bima fi samawati wa ma fil, huwa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Kaga duka wannan zargin da Allah ke musu ne game da waccan magana da suka yi ta aya. To sai kuma Allah ya sake kawo wani zargi da suka yi, sake ba su amsa. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamman la ja'ahum al azab, har zuwa inda Allah ya ce yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin yawma yaghshahum al azab min fawqihim wa min tahti arjulihim wa qila wa yaqulu ko kuma wa naqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. To kaga duk waɗannan zarge-zarge Waɗanda Allah ya yi masu da mai masu da martani su mushrikai, wata hadidihim bil azab, da kuma yi masu ƙalubale da azaba, wa tawa'udihim bi azabi jahannama, da yi masu narko. In aka ce narko, shi da alƙawarin azaba. Hausawa suna bambanta tsakanin alƙawari da narko, duka alƙawari ne, amma alƙawarin rahama Hausawa suna ce mai bushara, wanda ita ma kalma ce ta Larabci sun ka ara. Amma alƙawarin azaba to sai su ce mashi narko. Yawa. To Allah ya masa narkon azabar jahannama, wato Allah ya masa alƙawarin cewa in suka mutu za su shiga jahannama. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Yawa. Wa tawbihihim, da kuma zargin su da Allah yayi, wato fiha ala shirkihim, wato zargin su da Allah yayi a cikin waɗannan ayoyi game da shirkar da suke mashi, wa batilihim, da ɓannace-ɓannacen da suke yi. To bayan wannan ya ce la shakka anna radda fi'li min al-mushrikina huwa adgatu ala al-mu'minina al-mustad'afina fi Makkah. Yace ba shakka bayan wannan abu da ya faru, to wato mai da martanin mushrikai da za su yi akan mu'minai, saboda tunda sun waɗi wannan Allah ya gaya musu maganganu masu nauyi, to yanzu tunda ba su da wani abin da za su yi, to sai su rama akan mu'minai, sai su rama. To wannan ramuwa da za su yi akan mu'minai, to yanzu za ta fi tsanani bisa ga inda aka fito. In can da a Makka ana azabtar da mu'minai, to yanzu bayan wannan wato jawabai da an yi, su faɗi a faɗi, su faɗi a faɗi, to yanzu an ƙara tunzura kafirai. Don haka yanzu azabar da za ta biyo baya akan muminai mai yawa ce ƙwarai da gaske fiye da wadda aka yi musu kafin a yi waɗannan mai da martanonin. To saboda haka Aljazairi ya ce fa'arshadahumullahu ta'ala ila alhijrati, shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya shiryar da su da yin hijira min Makkata, daga Makka, ila Madinati, zuwa Madina, liyatamakkanu min ibadati Allah ta'ala, don su iya samun dama ta bauta ma Allah. Fanadahum bi qawlihi azza wajal, sai Allah ya kira su da faɗan shi madaukakin sarki, ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina da suka yi imani, ai waɗanda suka yi imani bi da ni, wa bi rasuli, da manzona, wa liqa'i, da saduwa da ni. Inna ardi wasi'atu, ku sani cewa ƙasa ta mai yalwa ce. Fa hajaru fiha, saboda haka ku yi hijira cikin zuwa gare ta. Wala turdu bil baqa'i ma'al kufari, ma'al kafirin, ma'al kufri, kada ku yadda da zama tare da kafirci, kar ku yadda ku ci gaba da zaunawa cikin kafirai, alhali ƙasar Allah mai yalwa ce. Tunda yanzu dai ta bayyana cewa mutanen Makka ga daidai wannan lokaci ba a iya gyara su, amma kaga daga baya sun gyaru ku, amma a daidai wannan lokacin ake magana ba a iya gyara su. To saboda haka ku yi hijira, kada ku ci gaba da zama tare da su. Tuhanuna, ana walakanta ku, ana raunana ku. Wa tulzamuna bi ibadati gairi, ana tilasta maku bautar wani ba ni ba, in ji Allah, min alihatil mushrikina, daga wato gumakan mushrikai. To kada ku ci gaba da zama na ana sa ku kuna saba ma Allah, ana sa ku kuna bauta wani Allah, ana sa ku kuna karya dokokin Allah da hukunce-hukunce, ana tilasta muku da ƙarfi, kuma ku ba ku da ƙarfin canza wannan al'amari. To ku tashi daga wannan wuri ku canza wuri. Fa iyaya fa'budun, ku koma wani wuri ku bauta mana ni kadai. Ai la ta'budu ma iya gairi, kada ku bauta ma wani tare da ni. Wa alaihi, to akan wannan umarni fa hajaru, sai suka yi hijira fi sabili marzatillahi, marzati, fa hajaru fi sabili marzati, ku yi hijira saboda neman yardata. Wala takhshaw mautan wala faqara, kada ku ji tsoron mutuwa a bisa hanyar ku ta yin hijira, kada kuma ku ji tsoron talauci in kuka tashi daga Makka kun ka bar dukiyar ku baya, Kun ka koma Madina kuna ganin kamar za ku zama talakawa, to ku sani Allah shine mai azurtawa, don haka ko kuma shine mai kiyayewa. Don haka ku tafi ku yi hijira, kada ku damu da abin da zai same ku akan hanya. Wannan shine wato fassarar da Aljazairi yayi. Anan akwai magana da ya kawo na Qurtubi, amma kafin mu kawo ta ya kamata mu diba wasu abubuwa nan da ya faɗi. Yawa cewa wato in dai akwai dama, abu na farko da nake so in ce kenan, duk yadda ƙasa ta ɓaci ta lalace da duk irin ɓannar da ake cikinta, to idan akwai yiwuwar cewa za su gyaru, in akwai damar cewa za su saurara, ba a riga an ka yanke ƙauna ba da cewa ba za su iya gyaruwa ba, to ba mai wa'azi mai da'awa ba zai hijira ba. Malamai sun ce ma'auni shine in ba a kai ana kashe masu da'awa ba, ko kuma ana yi masu ɗauri mai tsanani, ko ana ƙwace dukiyoyinsu, ko ana taɓa mutuncinsu da irilinsu ta hanyar ba da kashi da cin zarafin iyali da sauransu. To wasu dai malamai ma sun taƙaita cewa gaskiya ko ma menene za a yi ma mai da'awa na gallazawa, in dai ba an kai matsayin da ana kashe shi ba, to ba za a yi hijira ba. To a nan babban abin da ya kamata mu musulmi mu lura, wato musulmi ba za mu fahimci muhimmancin waɗannan ayoyi da Allah yake magana ba sai duk gaba ɗayan mu mun zama masu da'awa. Sai duk gaba ɗayan mu mun zama masu da'awa. Sai gaba ɗayan mu mun zama masu ƙoƙarin gyara. Saboda duk ran da duk sadda musulmi sun ka zama ba ruwansu da abin da ake yi zagaye da su, su dai suna zaune, su sun gamsu da cewa su suna addini akan karan kansu, sun zama cikin allazina amanu, kuma sun zama cikin wa'amilus salihati, amma ba su zama cikin watawaso bil haqqi ba, balle su zama cikin watawaso bil sabr. Saboda ba ka iya zama cikin watawaso bil sabr sai ran da ka zama cikin watawaso bil haqqi. To mafi yawan musulmi sukan zama cikin allazina amanu wa amilus salihati, amma su ƙi yarda su zama cikin ƴan watawaso bil haqqi. To kuma in ba su zama cikin ƴan watawaso bil haqqi ba, ba za su iya zama cikin ƴan watawaso bil sabr ba. Shi yasa Luqman ya ce ma ne, wato ya bunayya aqimis salata wa amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak. Inda bai tsayo da al'amru bil ma'rufi ba da nahyu anil munkar ba, to bai da buƙata cikin zama cikin wasbir ala ma asabak, don ba abin da zai samu, ba a mai komi yawa. Saboda duk ƙasar da matsalar ta ta kai ga ko sallah kai sai ka shiga cikin larura, to wannan ƙasa ta ɓaci ƙwarai da gaske, ta ɓaci. Saboda ko Makka ba ya haka nan, wato ma'ana ba a rinka kashe musulmi don saboda sallah kawai, amma an riƙa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam walakanci in ya zo Ka'aba yin sallah. To ba wai sallar ce ba don yayi sallar ne suka yi mai walakanci, don ya bayyanar da ita ne, don ya zo gaban Ka'aba, wato kamar ya yi musu ƙalubale ne, wato duk abin da za su yi kenan ya zo ya yi gaban su. To shi yasa sun kai mai wannan, suka riƙa yi mai walakanci. To kaga don kana sallah, kana azumi, kana haji, kana zakka, ba ka gane komi a cikin maganar hankuri akan addini sai ka zama mai da'awa. Shi kuma addinin musulunci ya kira ne duk wani musulmi ya zama mai da'awa. Addinin musulunci bai ce wasu su zama masu da'awa wasu su bar da'awa ba. A'a, addinin musulunci ya mai da kowa mai da'awa, ko da ka ƙi da zuciyarka. Saboda duk sadda ya zama cewa musulmi ko a cikin zuciya ta bai jin zahin ana ɓanna, ana saɓan Allah, to ya hota shi daga babin musulmi, ya shiga cikin ‘yan man radiya wata ba, waɗanda sun ka yadda da abin da ake yi sun ka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walaysa wara'a zalika mithlu habbatin min hardalin min al-iman. Babu bancin ƙi da zuciya, to babu sauran imani ko da na ƙwayar zarra. Wato duk wanda bai jin zahi, bai jin raɗaɗi, zuciya ta ba ta ƙuna akan ɓannar da ake zagaye da shi ana yi ta saɓon Allah a inda yake zaune, to ko ƙwayar zarrar imani ba shi da shi.
Ba ni na faɗi ba, in ji manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ka gani, to saboda haka a nan kaga yanzu hijira ya an kai duk sahabban annabi gabaki ɗayansu sun ka ga ya kamata su hijira daga Makka su bi annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda duk suna jin cewa abin da ya shahi gudansu ya shahi kowansu, ko ba haka ba? Amma yau in mun kawaye gari ana ɓanna a bayan ƙasa, na misali a Najeriya inda muke zaune, ana saba ma Allah, ba a hukunci da addinin Allah, ba a tsaye da addinin Allah ba. To in ni na tashi na ce ya jama'a ya kamata a gyara, sai gwamnati ta ɗauka mun mataki. To abin da ke faruwa shine duk sauran musulmi za su ji ba ruwansu, ni ta gano ni ta shawa, ko ba haka ba? Haka musulmi suke ji. Za a ce wasu su ce Allah sarki, don ɗaya faɗi gaskiya an kai mashi, to Allah ya mai sauƙi. Wasu kuma su ce Allah ƙara, ai ya cika karambani, to min ruwan shi. Amma dai almuhimmu shine majoritin musulmi za su ji cewa wannan abu ne ya shahu, za su ji abin bai shahe su ba. To kaga irin waɗannan ran da ta kama ni in hijira, suna hijira tare da ni jama'a ba su. To wagga ita ce matsalar mu yanzu, ita ce matsalar mu. Wato musulmi yanzu mun zama rarrabe, sai da wanda ya tashi ya faɗi gaskiya addinin musulunci, to ba wai dole ne ya zama wai duk yana tare da jama'an musulmi ba, har ta yadda misali ‘yan da shi zai ce bari ya hijira, to da a ce wai za su bi shi. Yanzu ba da wuya ka samu wannan. Yanzu me yasa da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi hijira daga Ɗagel zuwa Gudu, hijirar farko da ya zuwa Gudu, me yasa duk almajirai ne sun bi shi, da su da matansu da ɗiyansu gaba ɗaya? Saboda duk suna jin cewa abin da ya sami Shehu ya same su. Shi ma Shehun me yasa hijir? Shi ma don yana jin abin da ya shafi wasu ya shafi. Ai shi Shehu ba shi an kai ma wani abu ko? Ai abin da ya faru shine garin da Abdul Bagin Bane, Abdul menene sunan shi? Bagin Bane, Abdulsalam, yawa, Abdulsalam Bagin Bane, garin da yake zaune shi su duk Hausawa ne, su kuma almajiran Shehu suna Ɗagel zaune. Don haka da sarkin Gobir Yunfa da ya tashi sai ya ce su waɗancan Hausawan da sun kare na mutane suna yin abin da wancan ɗan bahillacin kai, saboda haka a gaya masu in ba su bari ba za mu kawo masa yaƙi. Don haka sai Abdulsalam ya tashi ya je ya faɗa ma Shehu, ya ce sarki ya aiko mai cewa za a zo a rusa garinsu. Shikenan sai Shehu ya aiko a roƙi sarki ya hankuri. Sarki ya ce to babu magana hankuri, za mu je mu kai musu yaƙi mu rusa su. Abin da muke baka shawara shine ka fitar da hannunka daga cikin maganar. Shine Shehu ya ce ai duk abin da ya shahi su ya shahi mu. Saboda haka abin da za a yi kawai shine bari da mu da su duk mu tashi mu bar maka ƙasar. Tunda za a kashe wasu musulmi, ran wasu musulmi yana cikin haɗari. Don haka Shehu ya ce da su da mu duk mu tashi mu bar ƙasar. Saboda haka sun ka tashi daga Ɗagel suka tafi Gudu. Gudu tana cikin ƙasar Gobir kuma ita ma. Don haka Sarki Yunfa ya ba da umarni ya ce duk ƙauyen da sun ka bi a afka musu, duk ƙauyen da sun ka shiga a afka musu. Saboda haka wato duk ƙauyen da sun ka bi sai a afka musu da yaƙi su hita da kyar. Daga Gudu ɗin dai sun ka ga zama bai yiwuwa. Shehu ya ce to abin da ya yi mu fita daga cikin ƙasar sarkin Gobir gabaki ɗaya, mu koma ƙasar sarkin Kabi. Sai sun ka fita daga cikin ƙasar sarkin Gobir sun ka koma Gwandu, ƙasar sarkin Kabi, sun ka zauna. Amma fa tun daga Gudu har Gwandu duk ƙauyen da sun ka bi sai da an kai masa ruwan kibau.
Da kyar sun kaisa. To abin da dai kenan shine, wato abin da nake nuna mana shine yaya ake yi wani malami ko wani mai da'awa ko wani shugaba ya yi hijira kuma mutane su bi shi. Haka ba ta yiwa sai in mutanen sun yarda da da'awar da mutum ke, sai akwai mutanen da suke sun yarda da wannan da'awa kuma suna jin abin da duk ya shafi mai da'awar ya shafe su. To kaga kenan yanzu duk waɗanda ba su yarda da cewa ya kamata a yi gyara ba, a kawo gyara ba a Najeriya. To in masu cewa a kawo gyara da za ta kama su yi gudun hijira, to mutane ba za su bi su ba. Tunda mutane suna ganin ba sai an kawo wannan gyara ba, don haka za su ci gaba da zaman su. To saboda haka mu lura jama'a, in dai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi, in dai za ka yi kira mutum guda ya saurara maka, to kada ka yi hijira, ka tsaya ka ci gaba da kira, ka tsaya ka ci gaba da wa'azi. In dai mutum guda zai saurare ka, to ka tsaya ka ci gaba da wa'azi, kada ka yi hijira. Ba a saurin hijira, ba a gauga hijira. In aka yi sai a yi na Annabi Yunusa alaihi salam. Kaga Annabi Yunusa ya gaugawa hijira, bai sani ba cewa cikin 'yan kwanaki ba da daɗewa ba Allah zai buɗe kirazan wasu mutane su gane su fahimce shi. Sai kawai ya hijira da kai ne, bai jira umarnin Allah ba. To kaga sai Allah ya karantar da shi darasi a cikin tsakiyar teku, jirgi ya kama tangal-tangal. Mai jirgi ya ce, a mutane suna cewa jirgin ka zai kihi da mu. Can sai mai jirgi ya ce, jama'a, a cikin jirgin nan akwai bawan da ya saba ma mai gida ne, akwai bawan da ya tsere ki daga mai gidan shi. Saboda haka don Allah in mutum ya san shi ne, ya yi iyo, ya tsalle ya faɗa cikin teku don saura su tsira, shi ya mutu saura su tsira. Kowa ya ce ba shi ba ne. Mai jirgi ya ce to a yi ƙuri'a. Ana yin ƙuri'a sai ta faɗa akan Annabi Yunus. Sai ya gane, sai gane karatun, ya gane ashe shi ne ya yi gudu ubangida ne, shi ne ubangijin shi Allah, bai jira umarnin Allah ba ya yi hijira. Don haka dole sai ya tsalle ya faɗa cikin ruwa saboda sauran mutane su tsira. Kuma yana faɗawa Allah ya tanadi wani ƙaton kihi, kuma ƙaton kihin ya buɗe baki ne, don haka sai cikin kihi, a inda a bisa mu'ujiza ta Allah ya kwana 3 bai mutu ba, bai narke ba. Ka san duk abin da ya shiga cikin cikin mai rai, ba wai sai kihi dai ba, duk abu mai rai, to duk abin da ya faɗa cikin cikin shi in dai mai narkewa ne zai narke. Saboda shi hanji da tumbi injin ne wanda Allah ya tanada, wanda suke duk abin da ya shiga cikin su za su ta gurza ta, duk sai ya narke gaba ɗaya. To shi Annabi Yunus haka ya zauna kwana 3 bai narke ba balle ya mutu, amma yana ta tasbihi ga Allah, yana ta tasbihi ga Allah. Sai bayan kwana 3 Allah ya sa maki hijin amai, kihi ya ce kai wanga abu da na haɗa kwana 3 ciki na ya ƙabe, na rasa yadda zan yi. Za ka sai ji amaye shi ganga a ganga, ya fito ba lafiya. Ya za a yi lafiya? Ai kaga dole ba lafiya, saboda duk waɗannan irin wato ainihin acids da menene anti-acids da sauransu duka dai da sun kai ta haɗuwa ɗin nan kala-kala, sun kai ta gurza ta bai gurza ba. To ai kaga amma dai za su raunana shi ƙwarai da gaske. Don haka wato falta kamar hutu wa huwa saqim, sai kifi ya amai ne yana mara lafiya yawa. To kaga da Allah ya tsiran mashi da wato abin gan kabewa, ya kwanta ciki yana samun sanyi sanyi har ya samu sauƙi. Sannan Allah ya ce fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Sai muka ce sake komawa garin. Ya sake komawa ya sami wajen mutum 100,000 ko da fiye da ko mi'atu alfin, mutum 100,000 aw yazidun ko fiye da haka. Fa amanu bihi, sun kai imani da shi. Shi lokacin da yayi wannan hijira saboda matsuwa bai san cewa nan gaba zai samu wajen mutum 100,000 su saurare shi ba kuma su yi imani da shi. To ba a saurin hijira. Amma su annabawa da manzanni suna hijira ne in umarnin Allah ya zo aka ayi.
Mu kuma ya ku bayi, to kaga shine malamai suka sa mana sharaɗi cewa in ta kai matsayin da ka tabbatar da cewa kana cikin haɗarin rasa rayuwarka da dukiyarka ko keta mutuncinka wanda ba ka iya daure mawa, to hijira ta kama ka. Amma in kana iya daure ma waɗannan abubuwan, ka tsaya, kuma tsayawa shi yafi. In kai mai da'awa ka yarda da cewa eh, zan faɗa, kuma na yarda ko kashe ni za a yi a kashe ni, to in ka dogara ga Allah ka yarda ɗin a kashe ka, to ka tsaya. Shi ne mafi ƙarfin imani. Amma kana da dama kuma ka tafi ka baka saba ma Allah ba, imanin ka ne bai kai ba, baka kai imanin wanda ya tsaya an ka kashe shi ba. Shi wanda an ka kashe shi yana daga cikin wato sayyidu shuhada ko wato daga cikin waɗanda sun ka tsaya sun ka faɗa ma azzalumai kalmar gaskiya sun ka kashe su. To kaga ana sanya su cikin shugabannin shahidai. To ka gani. To abu na gaba da za mu bayani kafin mu wuce wannan fakara ta Aljazairi shine wannan wato mayar da martani, martunna da an kai ta yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. Su faɗi, Allah ya mai masa da martani, Annabi ya karanta. Su faɗi, Allah ya mai masa da martani, Annabi ya karanta. Ya kamata mu tsaya mai tsokaci ko kuma mai tsokutta. Na ɗaya, su wane ne suke faɗa ma Annabi wannan magana? Eh, Qurayshawa, amma suwa? Qurayshawa. Eh, mushrikai, amma suwa? Yawa, irin su Abu Jahal da sauransu. Wato ma'ana abin da nake so mu gane a nan, shin talakawan Qurayshawa ne ke gaya ma Annabi wannan magana ko shugabannin Qurayshawa? A duka. Duka ne, da shugabannin da talakawa, kowa yana faɗi. Saboda su shugabannin su suke fara faɗi, sai kuma talakawan su maimaita, ko kuma talakawan su faɗi sai shugabannin su ƙarfafa su. Bari in ba ku misalin inda talakawan sun ka faɗi sai shugabannin sun ka ƙarfafa su. Kaga Allah madaukakin sarki ya ce wato abin nan, ya ce abin nan, wa qalu aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wannan kaga mutanen gari sun ka faɗi. Mutanen gari sun ka ce yanzu shi zai zo ya ce mu babbautar duk gumakan nan da muke da su da yawa, mu koma bautar Allah guda kawai, amma wannan abu da ban mamaki. To sai shugabanni sun ka karfafe su. Wan talaqal mala'u minhu ana mishu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Sun ka sai wato shugabanni sun ka tashi, sun ka kakkaɓe rigunan, sun ka ce ku tashi mu tahiya mu. Shugabannin ba sun ka ce ma sauran jama'a, su sun ka fara tashi, wani talaka da mala'u sun ka kakkaɓe rigunan su, sun ka kama, sun ka ce ku taso mu tahiya mu. Sun ka ce ku je ku yi ta hankuri wurin bautar gumakan ku, ku hankuri, ku daure wannan damuwa da wannan mutum ya dame ku akai, ku hankuri, kada ku yadda ku rabu da gumakan ku. Inna hadha la shay'un yurad. Saboda wannan magana da kun je wannan bawan Allah yana yi, akwai wata manufa cikin ta, wani abu yake ne. Abin da yake nufi shine son yake yi mana juyin mulki, ya ƙwace mana mulki. Wasu ayoyi sun ka fassara wannan abin da yake nufi. Kamar yadda wato Fir'auna ya ta faɗi cewa wato ainihin cewa wato yana son ya kawo, yana son ya canza tsarin yanayin gudanarwar ƙasarku da yanayin rayuwarku, ya kuma kawo fasadi a bayan ƙasa. To ka gani? To kenan da Allah ya yi martani, da Allah ya yi martani, su waye ma martani? Eh? Mushrikan gaba ɗaya, da shugabanni da talakawa. Sannan kuma akwai inda Allah yake ma shugabannin Martani su kaɗai ma. Misali yanzu da Allah da sun ka ce wato inna hadha la shay'un yurad, aj'al al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un yurad. Ma inna da sun ka ce an shi wasbiru ala alihatikum, inna hadha la shay'un yurad. Aw alqiya dhikru alaihi min bainina. Yanzu duk tsakanin mu nan ba a ga Allah bai ga wanda zai aiko ba sai shi. To ka gani, to ai kaga su Allah ya yi ma martani direct kai tsaye ko yace am lahum am indahum khaza'inu rahmatin am lahum mulku samawati wal ardi falyartaqu fil asbab am lahum mulku am lahum, na'am, am lahum khaza'inu samawati wal ardi ne falyartaqu fil asbab jundun ma hunalika mahzumun min al Ahzab. Kaga nan ai da shugabannin ake ko yawa. Ma'ana shin Allah ya yi ma shugabannin Qurayshawa martani ko bai musu ba? Eh? Ya yi musu ko bai musu ba? Ha, jama'a sai ku yi shiru. Ha. Shi yasa ake cin ku da yaƙi. Ya yi ma shugabanni martani ko bai musu ba? A cikin Qur'ani. Akwai ayoyin da Allah ya yi ma Abu Jahal martani ko babu su? Akwai ayoyin da Allah ya yi la'ani Abu Lahab ko babu su? Akwai ayoyin da Allah ya sauka akan wannan Ibn Mugira ko babu su? Walid ibn Mughira. To kun gani duk cikin Qur'ani ko? To tambaya ta gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi na martani ga shugabannin Qurayshawa ko bai karanta ba?
Ya karanta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana gaban kowa ya karanta su koko sai da keɓe da shugabannin na sannan ya karanta masa abin da Allah ya ce?
Bayan.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma shugabannin Qurayshawa inkari bayyane ko bai masu ba? Sai wura ta kuri. Wa ya ce ba a yi ma shugabannin inkari? Duk ayoyin ga na Qur'ani, duk ayoyin ga na Qur'ani da sun ka zo, Allah yana yi musu martani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'anin nan gaban kowa, ba ma wai gaban kowa ba jama'a, amma zo sallah ta bayyane a karanta ta ana zagin su suna ji a sallah. Tunda yanzu da aka saukar da tabbata da Abi Lahabin wa tab, in wani musulmi ya tsaya sallar magariba ya karanta Fatiha ya ce tabbata da Abi Lahabin wa tab, kuma ga gidan Abu Lahab ce, me an kai jama'a? Ana isa mai da sako kuma na zagi, ana cewa Abu Lahab Allah ya la'ane ka, ko Walid bin Mughira innahu fakkara wa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yusar in hadha illa qawlul bashar. Sai Allah ya ce sa uslihi saqar, da sannu za mu jefa shi cikin wutar sakara. Kuma a karanta a bayyana a cikin sallah. Walid bin Mughira na ji. Ko lokacin da Khalid bin Walid ya musulunta a Madina, yana daga cikin ayoyin da yake sa wasu sai ya zaune ya ce don Allah a karanta mai ayoyin ga ya kuka, ya ji abin da Allah ya faɗi game da uba ne. Kuma har zuwa yau ba gashi muna karantawa ba. To a ƙarshen inkari bayyana kenan ko? Wanga inkarin ba wai kawai na bayyana ba ne, na har zuwa ranar tashin kiyama ne. Ana yin shi. To waɗannan ayoyi duk abin da suke karantar da mu shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayyane ya riƙa yi wa Qurayshawa martani, da martanin da Allah ya faɗa mai ya faɗi cikin Qur'ani, da wanda shi kuma ya faɗi da kai ne. Bayyane Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma shugabannin Makka, kuma ba sai gaban su ba, ba sai gaban su ba. Misali, in Allah ya saukar da ayoyi tabbata da Abi Lahabin wa tab, akwai wani hadisi wanda ya nuna mana cewa Annabi bai karanta tabbata da Abi Lahabin wa tab ba sai da ya tashi ya je gaban Abu Lahabi, sannan ya ce Abu Lahabi kawu, tunda kawu ne ko kuma baba, baba, ya ce baba, Allah ya aiko ni da wasu ayoyi, saurara ka ji, tabbata da Abi Lahabin wa tab. Haka an kai? A'a, nan inda Allah ya saukan mai da su gaban musulmi, ba gaban Abu Lahab ba, nan ya karanta su, ya ce tabbati ya da Abi Lahabin wa tab. Sannan an kace ma Abu Lahab gashi ana zagin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba jira ya sai da ya je gaban su ba. Da Allah ya saukar da ayoyi akan Walidu bin Mugira, ko yawa, wato ainihin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jira sai da ya je gaban Walidu bin Mugira ba sannan ya faɗa mai. A'a, nan ya karanta ayoyin inda sun ka sauka. Don haka jama'a, inkari na ɓanna da isar da saƙon Allah, to kai mai da'awa za ka isar da shi ne ga kowa, za ka isar da shi ga shugaba, za ka isar da shi ga talaka gaba ɗaya. Za ka yi inkarin ɓannar shugaba, ka yi inkarin ɓannar malami, ka yi inkarin ɓannar talaka baki ɗaya. Kuma za ka isar da wannan saƙo yadda ya sauƙaƙa gare ka. Yawa, yadda ya sauƙaƙa gare ka. In ta kafofin yaɗa labaru za ka isar da shi, shi ya fi sauƙi gare ka, za ka isar da shi ta kafofin yaɗa labaru. In bisa mimbari ya yi maka sauƙi, bisa mimbari za ka isar da shi. Manufarka kai mai da'awa shi ne ka isar da saƙon cewa abin da ake yi ɓanna ne, a dawo a yi abin da yake daidai. Kuma duk mutane kake kira baki ɗaya. Yawa. Da Allah ya ce, Annabi ya ce, "Qul ya ayyuhal kafirun" a Makka. "Qul ya ayyuhal kafirun." Ka ce masu, ya ku kafare, la a'budu ma ta'budun. Ni ba zan ba ni bauta ba abin da kuke bauta ba. Ya ayyuhal kafirun. Da wa ake? Waɗanda kafirai. Da dukkan mutanen Makka, shugabanninsu da talakawansu. Baki ɗaya da su ake. Ba inda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka keɓe shugabanni daban, ka ce masu, to, shugabanni ku yi hankuri tun da dai an ce in kira ku kahirai. Amma shi ne na keɓe ku in faɗa maku. Sannan sai ka je talakawa su da abba kowa ba, su ko sai ka ce kahiran banza, sai ka faɗa masu. Ba inda an ka ce a yi haka. Qul ya ayyuhal kafiru, duk wanda a kahiri ya shigo ciki. In shi ai shugaban ƙasa, suna ne kahiri. In talaka ne, suna ne kahiri. Kuma duk da su ake, ya ayyuhal kafiru, la a'budu ma ta'budu. Ya kamata mu gane akwai bambanci tsakanin nasiha da isar da saƙo. Akwai bambanci tsakanin nasiha da isar da saƙo. Waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake magana, ana kautar da ma'anarsu ne. Ana kautar da ma'anarsu ne. Yawa, su suna, hadisan nan suna magana akan nasiha. Yawa, akan nasiha suke magana, cewa in za ka ba shugaba shawara akan wani mataki da ya ɗauka, ai ita ce nasiha. Za ka ba shugaba shawara akan wani mataki da ya ɗauka. Amma in wa'azi ne, kai mai wa'azi, kai mai wa'azi, to wa'azi za ka yi shi ne ga kowa da kowa, ka isar da saƙon Allah. Kuma ko shugaba na nan ko bai nan, ko gaba ne ko ba gaba ne ba, za ka isar da saƙon Allah. Abin da yake haram ka ce haram ne. Kuma duk masu yin shi, ko ma wa ka yin shi, sunan shi haram. Yawa, iyakar ta kenan. Kaga duk cikin Qur'ani ba inda Allah ya ce mana lokacin da Annabi Musa ya je gaban Fir'auna, sai da an ka kori kowa sannan ya faɗa mai magana. Ko akwai? Akwai. Akwai wata aya guda da an ka ce da Annabi Musa ya je gaban Fir'auna majalisar shi, sai da ya ce, to Fir'auna, ina son ganin ka keɓance, don haka a kori kowa ko kuma mu shiga can ba. Sannan ya faɗa mai sako. An yi haka? Ba aya ko guda da ta ce haka. Iyaka abin da aya ta ce shine wa qula lahu qawlan layyina. Ku dai faɗa mashi magana mai sauƙi. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku faɗa mai magana mai sauƙi. Amma magana duk gaban jama'a an kai ta. Shi yasa da duk lokacin da Annabi Musa ya magana, sai Fir'auna ya juya ga 'yan majalisa ta ce, kun ji abin da ya faɗi? Saboda gaban jama'a ake. Don haka to Allah malamai, mu daina cakuɗa karatu. A daina cakuɗa karatu. Kowane karatu yana da muhallin shi. Kowane karatu yana da muhallin shi. Idan ya zama cewa ana saɓa ma Allah, Wajibi ne mai al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Dole ne musulmi mu ce a bar saban Allah, a dawo a yi abin da Allah ya ce. Wannan kira da za mu yi kuwa, za mu yi shi ne muna iya isko mutane gidajensu mu haɗa musu, yana da kyau haka. Muna iya faɗi bayyane, yana da kyau. Muna iya faɗi cikin jama'a, duk shi ma hanya ce. Saboda ba wadda Annabi Nuhu bai ba, ko akwai wadda bai ba? Yace rabbi inni da'awtuhum jihara wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Saboda haka kowace hanya akwai wurin aiki da ita, akwai inda ya kamata ka keɓance wani ka gaya mai wannan, kila shi zai fi biyan buƙata. Shine Annabi Nuhu ya ce wa asrartu lahum israra, ya biyo mutane gida gida rinka ganawa da su, da cewa na zo mu dan tattauna. Kaga ho yanzu bannan nan da ake yi ba ta dace ba ƙasar, ya kamata mu dawo mu bauta ma Allah shi kaɗai. Sannan kuma ya ce kuma na yi bayani, na je hilin kasuwa na yi kuwa tun daga lokacin ba lasifika ko, ya ce to sai ka je hilin kasuwa ko filin taro. Na je na ɗaga murya na faɗi, na gan su ɗaiɗaiku, na gan su cikin taro. To amma Yawa falam Yawa falam yazidahum du'a'i illa firara.
فلن يزدهم دعائي. يزدهم دعائي.
Duk hanyoyin nan da na bi gaba ɗaya bai ƙara musu komai in banda nisa daga gudu daga addinin Allah. Ba su karɓa ba, ya ba su karɓa ba. To saboda haka mu daina wahal da kanmu, almajirai da malamai. Ya kamata mu gane cewa addinin nan na Allah ne, kuma duk mu duka muna neman yarda Allah ne. Mu daina rinka ƙoƙarin soke juna akan aikin da yake duk gaba ɗaya aikin guda ne muke yi, shine ƙoƙarin mutane su gane addini. To amma sai mu zo muna tozarta junanmu, muna cin huskar junanmu, muna fitar da junanmu musulunci, muna zagin junanmu, muna walakanta junanmu da rashin wato girmamawa, wanda wannan yana ba da dama ga waɗanda ba su son addini su ma sai su zagi malamai. Ko ba haka ne ba? To yanzu wani kai wani almajiri ko wani malami, ka zagi ɗan uwanka malami, ka ce mutumin banza, jahilin banza da bai san komi ba. To in gobe wani ɗan social media siyasa ya ce mai haka nan, ni za a ce? Ba ji an ce ba, ko ba ji an ce ba? Ko in wani ɗan Kannywood ya ce mai haka nan, to mi za a yi? Tunda almajiran da malaman su suka fara yi junansu har aka ce. To in wani ya yi sai mutu, sai kana dawowa ka ce ba ku san girman malamai ba. Malaman yanzu sun zama ba su san girman junansu ba ne. To don me suke tsammanin wani ya ga girman su? Idan almajirai da malamai suka girmama junansu ba, sai wasu su girmama su. To wannan kenan. To shine Aljazairi ya ci gaba da cewa, wa qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce a cikin tafsirin shi, hadhihi al-aya nazalat fi tahrid al-mu'minin alladhina kanu bi Makka ala al-hijrati. Wannan aya ta sauka ne domin kwadaitarwa da zaburar da mu'minai wanda suke Makka domin su yi hijira. Wa huwa kadhalika, ya ce eh to wannan haka ne, inji wato ainihin Imam al-Qurtubi. Illa annaha ammatun fi kulli man muni'a min ibadati Allah ta'ala fi ardi. Yace sai dai hukuncin wannan aya gama gari ne, ya shafi duk wani wanda aka hana ya bauta ma Allah a wata ƙasa, ko yaushe ne ko ina ne. Doron da aka hana wasu musulmi su bauta ma Allah a wani ƙasa, alaihi an yuhajira ila ukhra, to ya wajaba gare shi ya hijira zuwa ga wata ƙasa, ya abudullaha ta'ala fiha, wadda zai bauta ma Allah a cikinta. Id al'ibadatu hiya illatu khalqihi, saboda ya bauta ma Allah shine iyakar dalilin da yasa an ka halicci mutum. Ba wani dalilin da yasa an ka halicci mutum sai dan ka bauta ma Allah. To in ka waye gari ba ka bauta Allah nan 100%, to kaga kenan baka cika sharaɗin abin da yasa an ka halicce ka ba. Wa wujudihi, da samuwar shi, da qaulihi ta'ala, saboda faɗan Allah madaukakin sarki da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ba halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta mai. Don haka jama'a, duk lokacin da ya zama cewa ga wani minti guda naka na rayuwarka kai musulmi ba bauta Allah kake cikin shi ba, to a wannan mintin guda baka cika sharaɗin abin da yasa Allah ya halicce ka a duniya ba. Ma'ana baka cancanci zaman duniya na wannan mintin guda ba. Yawa. Saboda Allah ya ce iyakar dalilin da yasa ya halicci mu da aljanu shine saboda mu bauta mashi. To da zaran ya zama ka samu wani lokaci da ba bauta Allah kake cikin shi ba, to wannan lokacin wallahi sai ka biya shi wurin Allah. Sai ka biya shi. Sai an yi gobe kiyama, sai an yi minus ɗin shi. Allah ya ce na baka shekara 60 duniya. Shekara 60 ɗin nan times 12, so 12, shi ai yawan watannin da ka yi ko? Yawa. Sai a ce to wannan kuma so 52 yawan makonnin da ke cikin kowace shekara. Ko sai a ce so 24 yawan awoyin da ke cikin kowane sati ko yini ko kuma a ce wato shekara 60 so kwana 365 da kwata. Wanda su ne yawan kwanakin shekara a lissafin Turawa. Sai a ce to wannan so 24 yawan awoyin kowane yini. Sai a ce so 60 yawan mintuna. Ko ba haka ba? Sannan sai a ce so 60 yawan sakon-sakon. To sai a gano yawan saƙon ɗin da Allah ya baka a duniya, wanda suke su ne kamar daidai da wato numfashinka kenan. Da su tura suna ƙoƙarin auna saƙon, suna ƙoƙarin auna shi ne da numfashi. To ka gani, to sai a diba sai a ce, to tunda Allah ya halicce ka saboda bauta mashi, sai a diba duk saƙon ɗin da baka bauta ma Allah ciki ba, sai a subtracting ɗin shi, sai a cire shi, sai a aje shi gefe. Menene saƙon ɗin da baka bauta ma Allah ciki ba? Sakon ɗin da ya zama cewa ka bi son zuciyarka ka saba ma Allah, za a cire shi, don ba Allah ka bauta ba a wannan lokaci. Da saƙon ɗin da ka ɓata shi kan aikin banza, ɓata lokaci haka nan kawai. Kamar misali yanzu kawai ka je ka yi zaman daba na awa 3, ana shiru ba a ce komai ba, amma ba zikiri aka yi ba, ba a sallah, ba a zikiri, ba a karatun Qur'ani, zaune ɗaya ake zaman daba amma kowa shiru. To za duk wannan awa 3 za a cire su akan baka yi aikin komai ba na bauta Allah. To balle daɗa in an yi magana a wurin daba, in a daba an kai magana an ka zage ne, kaga an ƙara laifi. An ka faɗi ƙarya, kaga an ƙara laifi. An ka yi giba da annamimanci, kaga an ƙara laifi. An ka yi ƙazahi, duk dai gashi nan. Allah ya kiyaye. To haka kuma wato lokacin duk da ka yi bid'a, shine ka bauta ma Allah da abin da Allah bai ce a bauta mashi ba, to shi ma baka bauta ma Allah ba, za a cire shi. To duk irin waɗannan abubuwa za a ciccire su, sai a tara maka su him a nan gefe. Yawa. Sai Allah ya ce to na halice ka don ka bauta mana, amma ga lokutan da na baka waɗanda baka bauta man ba, ya muke da su? Hisabin su za a yi maka. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Ba ka iya tsirar da kanka sai in Allah ya marahama. Yawa. Wanda Allah ya marahama kamar muminai, to Allah yakan keɓance shi. Mumini wanda Allah ya so ya marahama, Allah yakan keɓance shi gehe, saboda ko a lahira ana sirri. Amma ba kowa ake masirrin ba. Wanda ya asirta ake masirri, wanda ya bayyana a mai twa da twa. In kana saba ma Allah bayyana, sai Allah ya ma hisabi bayyana. Amma in sai ka ɓoye ka fa saba mai, to Allah yana iya rawa ma asiri kai ma. Sai Allah ya keɓance kai ce to wani, ka ga dai ga tulin zunubanka nan, ga tulin lokutan ka da ka ɓata na waɗanda baka bauta man cikin su ba, ga kaza ga kaza duk an nuna maka. Allah ya ce to ni zaka ci? Ba Allah ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka hisabi mai sauƙi. Allah kai mana hisabi mai sauƙi. Sai Allah ya ce to na yi maka hisabi mai sauƙi. Duk wannan laifukan naka tsakanina da kai nan kafin a je gaban kowa na yahe maka su. Don haka duk taron jama'a can ba wanda zai gansu.
Allah akbar.
Na shaye maka su.
Allah.
Allah ka sa mu cikin wanda za a yi maka. Don haka sai ka hito gaban kowa asirin ka ruhe.
Mutane na ganin kamar kai baka saba ma Allah ba, kamar kai waliyi ne. Ashe ashe. To Allah ka sa mu cikin waɗanda. To don haka kenan, wato mu sani jama'a, babu abin da yasa Allah ya halicce mu sai dai mu bauta mashi a bayan ƙasa. Kuma duk sadda mun ka samu kanmu a wani yanayi na wata ƙasa wanda ba a yarda ba bauta ma Allah ba, ba a yarda mu bi ko da hukunci guda daga cikin hukuncin Allah ba, to jama'a, akwai sakel. Menene sakel? Ko dai mu tashi mu yi ƙoƙarin gyarawa, in kuma ba ta yiwuwa, to fa ga abin da Allah ya ce mai hijira. Wanne mun ka zaɓa? Dole fa ka zaɓi ɗaya, saboda abin da Shehu Dan Fodiyo ya gaya ma mutanen shi kenan lokacin da ya ce a hijira, sai rubuta littafin shi, Bayanu Wujubi Hijrati Alal Ibad. Ya ce jama'a, hijira ta zama dole gare mu, saboda Allah zaɓi biyu kawai ba, ko dai mu gyara ɓannar da ake yi, ko in mun ka tabbatar da ba mu iya gyara, to mai hijira. To jama'a, yanzu an kai lokacin da ba mu iya gyara, saboda an ce za a kashe mu. Saboda haka yanzu kaga zaɓin na biyu shi ɗaya hauka mu, dole mai hijira. To wannan kenan, insha Allah. Allah ba mu ikon kaiwa gobe lafiya domin mu ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.